Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na neman taimako. Kamar yadda aka sani, lokaci zuwa lokaci mukan kawo muku ainihin neman taimako ga al'umma wanda suka shiga wani yanayi. Kamar yadda za mu gani, wannan baiwar Allah tana cikin wani yanayi na ainihin damuwa na rashin lafiya, kuma ga hali na yau babu. To shi yasa suka shigo Salinga TV ɓangaren mu na neman taimako domin su faɗa ma al'umma ga irin halin da suke ciki da kuma ko Allah zai sa a samu ainihin taimako. Bari mu ji daga bakin.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a musulmin Allah, ina neman taimako. Sunana Rabi'atu Ibrahim, wanda Allah ya hore ma darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za a min aikin wuya. Mun je asibitin Shika bayan shekara 3. Kuɗin aiki da za a biya 500,000. Amma Allah bai hore min kuɗin aikin ba. Bayan shekara 2 kuma mun je asibitin Aminu Kano. Shi ma an yi hoto, an yi komai, Allah bai hore min kuɗin aikin ba. Ina neman taimako ga Allah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a musulmin Allah, dukkan wanda Allah ya hore mai ya taimaka min darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Sunanki?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Huraira Ishaq.
To, mun ji bayani dangane da wata mara lafiya da take da ciwon maƙogwaro. Yaya kuke da ita?
Yayata ce.
To, yanzu menene kuke so a gurin al'umma?
So muna so a wurin al'umma a taimaka mata fi sabilillahi domin a samu a yi mata aiki. Saboda mun jejje asibiti da dama, da mun je Shika shekara wajen 3 ko 4 baya da suka wuce. So sun faɗi kuɗin aiki wajen kusan 500,000. Daga baya kuma mun zo daga baya mun koma asibitin Aminu Kano, shi ma kamar shekara 2 dai da ya wuce kenan haka. Shi ma dai sun faɗi kuɗin aikin, shi ma duka kusan wancan. To Allah dai bai sa abin ya yiwu ba, sakamakon an ajiye kuɗin ya zamana kuma suka zo aka ce an yi testing ɗinta, akwai wani kamar infection a cikin jininta haka. To sai suka ce sai ta sha magani. To wannan je ka ka dawo da ake ta zuwa da dawo, a je a dawo, tana shan magani har dai wannan kuɗi dai ya zama ya ƙare, ya lalace. So yanzu ana so a yi aikin saboda abin ya dame ta, kuma ya zamana babu halin yin aikin. Muna roƙon al'umma, duk wanda Allah ya sa yana da hali, a taimaka mana domin Allah a samu a yi mata wannan aiki.
To yanzu idan wani ya ga wannan bidiyo naku kuma ya tausaya zai taimaka, ta yaya za a same ku? Akwai lambar waya?
Eh, akwai lambar waya.
Ba mu lambar waya.
Za a iya samun mu a lambar waya kamar 081 67 61 9225 ko 080 3972 5416.
Wani kuma zai ce kai, bari dai kawai in ba da taimako ne ta hanyar account number. Kuna da account number?
Eh, akwai account number.
To wane banki ne?
Akwai UBA Bank.
To ba mu account number.
Account number shine 20 76 76 5780.
Sunan mai account?
Huraira Ishaq.
Muna fata Allah ya sa a dace.
To amin ya Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.